Da gogewarsa da tarin ilimin da Allah ya bashi akan harkar noma, mai girma gwamna ya ɗauko ya bashi wannan dama a matsayin ya riƙe masa wannan hukuma ta Kasko. Kuma da mutanen jihar Kano sun san waye Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir da irin ƙudurinsa na ciyar da kamfanin Kasko gaba, da wannan abin da ya faru da sai sun ɗora hannu aka sun yi kuka, saboda ba ƙaramin rashi za a yi ba. Mu dai muna gode mai girma gwamna da irin wannan damammaki da ya bamu, kuma mun san mai girma gwamna mutum ne adali, mutum ne fasihi, mutum ne da yake ɗora abu a kan gurbinsa. Mun san Dr. Tukur ba zai wannan ba, to muna fata idan an yi bincike, muna da kuma yaƙinin binciken da za a yi zai tabbatar da cewa ɗanmu ba zai aikata wannan abun ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yana da kyau al'ummar jihar Kano su ci gaba da taya mai girma gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf addu'a. Ubangiji Allah ya kare shi daga sharrin masharranta. Allah Ubangiji da ƙarfafarsa wajen gabatar da ayyuka na alkhairi da yake so ya gabatar a wannan jiha tamu mai albarka. Ya ishe ka hujja cikin kwanaki wannan kwanaki 100 da mai girma gwamna ya yi, irin yanda ya gabatar da ayyukan alkhairi, irin yanda mai girma gwamna ya dage wajen ganin ya ɗaga darajar wannan jiha tamu ta Kano a idon duniya baki ɗaya. Misali, ka ɗauki harkar ilimi, zuwan mai girma gwamna duk irin makarantun nan da aka rufe a gwamnatin baya, makarantu kusan 27, mai girma gwamna ya ba da umarnin a da su su ci gaba da aiki. Ka kalli yanda aka zo aka duk makarantun bodin ɗin da aka rufe a faɗin jihar nan babu gaira ba dalili a waccan gwamnatin, mai girma gwamna ya ba da umarnin a yi gyara, a zo a ci gaba da karatu a wannan makarantun. Ka dubi yanda aka biya wa ɗalibai 'yan sakandare sama da 50,000 kuɗin jarabawan NECO. Ka kalli yadda aka biya wa ɗaliban jami'ar Bayero, za a mutum wajen 7,000 da za a biya musu kuɗin makaranta. Ka kalli yadda aka zo aka gyara kwamitin SBMC na makarantun firamare da sakandare, yadda za a ci gaba da yin aikace-aikace na gyara wa'annan makarantun gurin ci gaban koyo da koyarwa.
Amma ana ganin kamar kun gaza, duba da kun ce ilimi kyauta, sai gashi can kuna magana 50-50.
Duba da halin da ake ciki na tattalin arziki, ya kamata ka jinjina wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ka duba jami'o'in ƙasar nan, kuɗin makarantar ma ƙara aka yi, amma da jami'o'inmu da kwalejojin iliminmu a jihar Kano sai aka ce yau za a biya 50% a kwana 100 kawai da aka yi a wannan shekara ta farko. Ba mu san me Allah zai kawo a shekara nan ɗaya ba, za a zo a ce wannan kaso 50 ɗin ma an cire shi. In ka ɗauki harkar lafiya, mai girma gwamna zuwansa ya ba da gudunmawa matuƙa. Ka duba yadda ake gyara asibitoci, ka duba yadda mai girma gwamna da shi kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf yadda suke shiga burtu asibitocin jihar Kano, birni da ƙauye, su tabbatar ma me ake gudanarwa a irin wannan
Amma nan ɗin ma ana ganin kun gaza, duba da ko da yaushe maganar ku shine Hasiya Bayero, ana ganin akwai asibitoci da wanda suke
Ɗan jarida, baka da labarin cewa a kwana a yau, shekaran jiya kenan, mai girma gwamna ya shiga asibitin Abdullahi Wase, asibitin koyarwa na mallakin jiha? Baka ji irin umarnin da ya bayar ba? Baka da labarin cewa a yanzu an ba da sanarwar ɗiban likitoci wajen 500 ko sama da 500 da za a tura lungu da sako a cikin jihar nan? To mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa, yana da kyau a cigaba da tashi da addu'a. Kuma zan yi amfani da wannan damar, mu 'ya'yan ƙaramar hukumar Minjibir, mu ya gode wa mai girma gwamna bisa irin damar da ya bamu a wannan gwamnatin tasa. Duba da cewa ƙaramar hukumar Minjibir ƙaramar hukuma ce ta Kwankwasiya, ko a zaɓen 2019 duk irin abin da wayancan mutanen suka yi, sai da ƙaramar hukumar Minjibir Abba ya ci zaɓe a nan. Haka 2023 ɗin nan, tun daga kan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, gwamna da ɗan takarar shugaban ƙasarmu Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, babu wanda bai ci zaɓensa ba da gagarumin rinjaye. Bayan cin zaɓe, mai girma gwamna ya ɗauko ɗanmu Dr. Umar Shehu Minjibir, aka ba shi shugaban hukumar ɗaukan ma'aikata da ciyar da su gaba da ladabtar da su. Aka ɗauki Dr. Abubakar Shehu Minjibir, aka ba shi matsayin shugaban makarantar horar da 'yan jaridu. Aka ɗauki Nasiru Kunya, aka ba shi advisor na gwamna. Aka kuma ɗaukan ɗanmu Dr. Tukur, aka ba shi MD na Kasko. Duk da yanzu MD na Kasko yana cikin wata dakatarwa da aka yi masa, wanda mu wannan dakatarwar da aka wa MD muna gani kamar da lauje cikin naɗi, domin a cikin takardar da aka ce an dakatar da shi da makaranta, cewa aka yi ana zarginsa Da sai da hatsi na gwamnati. A wannan lokacin yana da kyau mu 'ya'yan ƙaramar hukumar Minjibir mu fito mu bayyana wa duniya me abin ya faru, domin kowa hankalinsa zai kai cewa waɗannan kayan palliatives da mai girma gwamna ya kashe kuɗin biliyoyin nerori aka siyo su aka taɓa. Hatsin da aka siyar ake magana masara ce ta kamfanin Kasko. Kowa ya san kamfani aikinsa siye da siyarwa, kuma an siyar da wannan masara ne tun kafin mai girma MD ya zo. Wata ko abin da ya faru shine, a watan Disamban shekara ta 2021 aka sai masara a kamfanin Kasko domin gabatar da abincin kaji. Sai wannan production ya tsaya. Da production ya tsaya, sai wannan masara aka yi kwari suna taɓa ta. A watan Julai, 4 ga wata, 5 ga wata, 6 ga wata, aka sa kuɗi domin a siyar da wannan masarar tun kafin zuwan MD akan 27,000. Bayan MD ya zo ya reporting 26 ga watan Julai, ya tadda wannan case na masara an sayar da ita akan 27,000. Da yake mai girma MD Tukur Ɗaya Minjibir gogaggen manomi ne, yana da ƙwarewa akan harkar abin da ya shafi noma, sai ya ce a wannan lokacin farashin masara ya fi 27,000 kamar yadda aka sayar wa'yancan, ba zai bari a cuci gwamnati ba, a dawo a yi reviewing ɗin price. Aka dawo aka reviewing ɗin price, aka sayar da masara ₦40,000. Aka ce su rubuto request for refunding, a mai musu da kuɗin su 27,000, sannan su sake placing ɗin sabuwar order akan 40,000 40. Aka saka wannan 40,000 a akawun na Kasko Zenith Bank, wanda duk duniya an sa abin a bank statement ɗin, an sa shi duk duniya ta gani. Ba personal account ɗinsa ya sa ba, ba kuma hatsin gwamnati na palliative mai girma MD ya sayar ba. A'a, dama kaya ne mallakin Kasko kuma an sayar da shi tun kafin ya zo.
Wasu suna ganin tsarin da jam'iyyar ta ɗauko na tufka da warwara na rabon mukamai da take yi, wai tsari ne wanda dama ba za su kai ga gaci ba.
Ai ba maganar tufka da warwara a rabon mukamai da ake. Duk wanda ka ga mai girma gwamna ya ɗauko ya ba wa mukami a cikin wannan gwamnatin, ya cancanta. Ko shi wannan ɗan namu Dr. Tukur, ai ganin cancantarsa da aka yi da gogewarsa da tarin ilimin da Allah ya bashi akan harkar noma, mai girma gwamna ya ɗauko ya bashi wannan dama a matsayin ya riƙe masa wannan hukuma ta Kasko. Kuma da mutanen jihar Kano sun san waye Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir da irin ƙudurinsa na ciyar da kamfanin Kasko gaba, da wannan abin da ya faru da sai sun ɗora hannu aka sun yi kuka, saboda ba ƙaramin rashi za a yi ba. Da wanda muke roƙon mai girma gwamna, da an kafa kwamiti za a yi bincike, kamar yadda ka san ɗanmu mutum ne haziki da ya san abin da yake, kuma aka yadda ba zai zo ya aikata wannan abun ba. To mai girma gwamna, muna sanar da kai cewa ɗanmu mutumin kirki ne, ba ma da Tukur ba, duk wani jami'i da yake aiki a gwamnatin karamar hukuma ko ta jiha ko da gwamnatin tarayya, in dai dan karamar hukumar Minjibir ne, ba zai aikata wannan abin da ake zargin Dr. Tukur da shi ba. Domin mu 'ya'yan karamar hukumar Minjibir mun samu tarbiyya, mun samu integrity a gurin magabatanmu wajen gabatar da ayyuka. Kai in dan Minjibir ya je aiki zai tashi ma ko ritaya ko transfer, da yawa ma'aikatan gurin suna ɗora hannu akan suna kuka.
Ƙarshe me za ka rufe da shi?
Abin da zan rufe da shi shine, mu dai muna gode mai girma gwamna da irin wannan damammaki da ya bamu, kuma mun san mai girma gwamna mutum ne adali, mutum ne fasihi, mutum ne da yake ɗora abu a kan gurbinsa. Mun san Dr. Tukur ba zai wannan ba. To muna fata idan an yi bincike, muna da kuma yaƙinin binciken da za a yi zai tabbatar da cewa ɗanmu ba zai aikata wannan abun ba, zai dawo zai ci gaba da aikinsa. Kuma muna fatan mai girma gwamna idan ya dawo ya ci gaba da aikinsa, a yi mai wata karramawa ta musamman da za ta musamman ganin cewa bai ma bari an cuci kuɗin gwamnati ba, an sai da kayan gwamnati kwashe-kwashe, a'a, sai da ya reviewing price domin kamfanin gwamnati ya amfana da wani abu.